بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, muna ma kanmu ta'aziyya, muna ma junanmu ta'aziyya akan wannan babban rashi da Allah ya jarabce mu da shi, ya jarabci al'umman Musulunci da shi a ko'ina a duniya, ba wai a Najeriya kaɗai ba, wanda muka wuni da shi jiya muka tashi da shi yau, na rasuwan babban bawan Allah, babban malami, makusancin Allah, wanda dubban mutane suka amfana da shi ta ɓangarori da yawa, suka amfana da iliminsa, suka amfana da ayyukansa. Mutane da yawa suka shigo Musulunci saboda shi, mutane da yawa suka san addini ta hanyansa, mutane da yawa suka zama mutanen kirki ta hanyansa, mutane da yawa suka tuba saboda shi. Shi ne maulanmu, babban malami, babban bawan Allah, Sheikhul Islam, Sheikh Tahir Usman Bauchi. Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙara masa rahama, ya karɓi baƙuncinsa. Tabbas wannan rashin babban abu ne wanda mutum zai rasa me zai faɗi a kai. Sai dai duk girman rashi kafin ta an yi wadda ta fi ta, an rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an rasa bayin Allah, an rasa manya-manyan sahabbai, an rasa manya-manyan waliyai. Duk wani babban rashi da Allah ya jarabci al'umma da shi, idan aka tuna da waɗanda suka gabata, sai zuciya ta yi sanyi. Yana daga cikin abin da ake so game da wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, a tunatar da mutane, a ambaci falalolinsa, a ambaci alkhairansa, a tunatar da mutane game da shi saboda a yi koyi, a wa'aztu. Dukkanin wanda ya san wani abu game da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya san cewa rayuwarsa cike take da abubuwan alkhairai na faɗi, cike take da abubuwan alkhairai na koyi da su. Ni dai da yawa mutane sun san ni da Shehu Ɗahiru wajen sansa da faɗansa da alkhairi da yabansa da ta'alluki zuwa gare shi. Kuma san Maulana Sheikh Tahir zan iya cewa abu ne wanda muka gada daga wajen mahaifinmu. Mahaifinmu, Allah ya ƙara masa lafiya, daga cikin manyan sifofinsa akwai son bayin Allah daga ko'ina mabambanta. Daga cikin sifar da zan faɗi akan mahaifina shine son waliyan Allah da bayin Allah. A cikin waliyai da bayin Allah da ya zamani da su, ban san wanda yake son shi kamar yadda yake son Sheikh Tahir Usman Bauchi ba. To haka muka taso muka gan shi kuma muka tasirantu da shi. Allah ya sa mana son bayin Allah daga ko'ina, daga ko'ina da sifofinsu Allah ya sa mana son su, amma babu shehi wanda na rayu da shi, na yi zamani da shi, wanda Allah ya sa mun son sa kamar yadda ya sa mun son Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Wanda daga cikin alamomin soyayyan nan sun sa babu wani bawan Allah da nake yawaita mafarki da shi kamar Sheikh Tahir Usman Bauchi. Yani akwai lokutan da a sati ɗaya sai in yi mafarki da Sheikh Tahir sama da sau uku. Kusan har yanzu zan iya cewa zai wahala a yi wata ɗaya cur ban yi mafarki da Sheikh Tahir ba. Na yi mafarki da shi hai'o'i mabambanta, mafarki da shi wajen aikin haji, muna aikin haji tare da shi, mafarkin na kai masa ziyara, mafarkin ya shigo ɗakin da nake zaune, mabambanta. Daga cikin babban abin da ya sa zuciyata ta cika da son Sheikh Tahir da ganin girmansa, ganin da na yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki na farko a rayuwana tare da Sheikh Tahir na gansu. Wannan abu ne wanda ban taɓa faɗan ma kowa ba, nake ajiye da shi a zuciyata, wanda yanzu zai iya yiwuwa lokacin faɗan. Soyayya ce da muka gada cikin Allah saboda Allah. Muna fatar wannan soyayyan Allah ya sa ta amfane mu duniyarmu da lahiranmu. Shehu Ɗahiru, kamar yadda na faɗi, rayuwarsa cike take da alkhairan faɗi, cike take da abubuwan koyi. A ɗan taƙaitaccen bidiyon nan abin da nake so in faɗi abu ɗaya zuwa biyu zuwa guda uku, wanda a cikin abubuwan da Sheikh Tahir ya sifanta da su, su ne na farkon waɗanda suka fi ƙayatar da ni, suka fi birge ni.
Wanda nukan sha wahala wajen samo wanda ya sifanta da su irin Sheikh Tahir. Sifa ta farko ita ce sifan sabati. Sabati akan abin da yake kai wanda ya gamsu da shi tun farkon rayuwarsa har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Duk wanda ya san Sheikh Tahir zai shaidan cewa abin da ya san shi da shi tun a farkon sanin da ya yi masa haka ya tabbata a kansa, bai taɓa gushewa a kansa ba har ya koma ga Allah. Shehu Ɗahiru ya tashi da Alƙur'ani, ya rayu da Alƙur'ani, kuma ya koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala cikin riƙo da Alƙur'ani. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya tashi cikin addini, ya rayu da addini, ya koma ga Allah cikin riƙo da addini. Duk wanda ya kusanci Sheikh Tahir ya san shi, ya san zai maka shaida da riƙonsa da Alƙur'ani, da riƙonsa da addini, rukunan addinin nan dukansu, sallah, azumi, zakka, haji, duk wani abu na addini Shehu Ɗahiru da gaske yake da shi, da gaske yake yinsa, da gaske yake riƙe da shi. Shehu Ɗahiru ya tashi cikin ɗariƙan Tijjaniya, ya rayu a ɗariƙan Tijjaniya, ya koma ga Allah cikinta. Ya tashi cikin soyayyan bayin Allah, failan Shehu Ibrahim Inyass, shan Shehu Ibrahim Inyass, ya rayu a kanta, ya koma ma Allah cikinta. Duk wasu abubuwa da ka san Shehu Ɗahiru da su, to tun farkon sanin da kai masa za ka ga ka san shi da su, kuma bai taɓa girgiza a kansu ba har ya koma ga Allah. Wannan sifan na sabati tana da wahala sosai. Da za ka ɗauko mutane ka sa su a mizani da yawa, za ka ga abin da ka san su da shi a baya ba shi suke kai gobe ba, ba shi suke kansa a yau ba. Kuma da gobe za ku haɗu da su za ga sun canza. Jiya suna nan, yau suna nan, gobe suna nan. Wanda wannan sifa ce ta aibi, wanda take nuna ƙarancin imani da ƙarancin ikhlasi akan mutum. Shehu Ɗahiru Allah ya mai baiwa da sifan sabati, wanda wannan sabatin tana burge ni. Tun da na san Sheikh Tahir, duk abin da na san shi da su, ban san ya girgiza akan ko ɗaya ba har ya koma ga Allah. Kuma duka abubuwa masu kyau, abubuwan alkhairi. Wanda wannan abun mu sa shi a gabanmu ne. Abubuwan alkhairin da ka tashi a kansu tun kana yaro, iyayenka suka sa ka a kansu, kake riƙe da su, kada ka bari wata guguwa ta zo ta girgiza ka a kansu. Sabati ni'ima ce wanda har a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ana roƙon Allah sabati akan daidai. Allah ya azurta Sheikh Tahir wannan sabati. Abu na biyu wanda yake birge ni, nake kallon sa abin tunatar da mutane a kansa game Maulana Sheikh Tahir, wato shine gamsuwa da inda Allah ya aje shi. Yarda da gamsuwa da inda yake. Allah ya yi shi malami, almajiri, wanda ya koyi addini, yake koyar da addini, yake kira zuwa ga addini. Duk wani abu na duniya baya birge shi sama da abin da Allah ya bashi. Wanda da yawa yanzu za ka ga malamai waɗanda duk abin da ake so na duniya Allah ya ba su ta hanyar addini da karatun addini. Amma sai ka gansu a kan mimbari suna gurin ko suna nadaman me yasa suka zama malaman addini. Suna faɗan maganganun da ke nuna cewa suna gurin da a ce sun samu abin da suke so a rayuwa da ba su zama malaman addini ba. Da yawa yanzu musamman a zamanin za ga cewa ni da a ce na samu abin da nake so da likita zan zama, da soja zan zama, da ɗan siyasa zan, da ɗan kaza. Da yawa wasu suna da wannan ciwon. Amma Sheikh Tahir duk wani motsi nashi zaka ga yana nuna ya gamsu da inda Allah ya aje shi. Babu wani abin da yake bashi sha'awa yake birge shi sama da harkan addinin nan da Allah ya aje shi. Babban alamu akan haka da zaka ga yana so ma 'ya'yansa, tare da cewa Allah ya bashi 'ya'ya da yawa sama da 70, dukkansu yana so musu su zama malaman addini irinsa. Yana son musu su yi rayuwa irin rayuwar da tun kusan shekara 25 baya Allah ya masa baiwa da waɗanda suka zama daktoci a cikin 'ya'yansa. Amma duk wanda yake da alaƙa da gidan ya san Shehu Ɗahiru baya son 'ya'yan shi su yi aikin gwamnati. Abin da yake so, yanda ya haddan Alƙur'ani, ya zauna yake karantar da Alƙur'ani, ya yi karatun addini, ya zauna yana koyar da addini, 'ya'yan shi su ma su irin wannan rayuwa. Wanda wannan yana da ƙarancin samu musamman a lokacin da muke ciki. Za ga da yawa yanzu waɗanda ake kallon su a malaman addini suna nadaman zaman su malaman addini, kuma ba sa son ma 'ya'yansu su zama malaman addini, suna son ma 'ya'yansu su zama likitoci ne ko.
Ko su zama 'yan siyasa, ko su zama kaza, ko su zama kaza. Wanda ta yanda za ka iya samun 'ya'yan manyan malamai, malami na yankan shakku, ga su nan da yawa a ko'ina a cikin ƙasashen Hausawa da duniya. Malami na yankan shakku, amma a 'ya'yansa ka ga bai bar ɗan da ya iya karatun Ahlari ba, ba ya da ɗan da ya iya karanta Al'akhdari. Duk sun koma 'yan boko, sun rabu da addini, sun zama 'yan duniya. Wanda wannan Allah ya kiyaye Sheikh Tahir da sha'awarsa, bai sha'awan 'ya'yansa su zama 'yan duniya. Malaman addini yake son 'ya'yansa su zama, ko ma ya raba ya ce wasu su yi duniya, wasu su yi karatun addini, duka a harkan addini ya sa su. Wanda wannan sifa ne na malamanmu da suka gabata, sa'annin Sheikh Tahir ɗin da na gabansu. Za ka ga malamin Allah ya ba shi 'ya'ya 70 ne, duk malaman addini yake so su zama. Ƙaramin misali da zan iya bayarwa a nan shine misali Sheikh Nasiru Kabara. Idan za ka duba 'ya'yan da Allah ya ba shi, dukansu za ka ga a harkan da yake a kanta ya sa su. Kuma kowanne a cikinsu za ka ga cewa an masa foundation ɗin da zai iya zama a inda mahaifinsa ke zama, ya ba da abin da Allah ya ba shi. Wanda yanzu ko za ka ga mutum Allah ya ba shi 'ya'ya sama da 10, amma ya kasa iya sa ɗansa ɗaya a inda yake. Wannan abun lura ne sosai. Ba laifi ba ne 'ya'yanka su haɗa biyu, amma a matsayinka na malamin addini ka yadda a cikin 'ya'yanka a samu jahili wanda bai san addini kwata-kwata ba, wannan yana nuna cewa baka san darajar abin da Allah ya baka ba. Abu na uku da nake so in rufe da shi, ban san bidiyon ya tsawo, shine al'amuran Maulana Sheikh Tahir gaba ɗaya suna nuni akan ikhlasinsa, akan cewa abubuwan da yake yi dan Allah yake. Kwaɗayi baya sa ya tashi daga inda yake, tsoro baya sa ya tashi daga inda yake. Duk wanda ya san Sheikh Tahir zai masa shaidan cewa abun da ya gamsu da shi a addini yana yin sa kai tsaye, yana kira gare shi kai tsaye, ba tare da tsoron wani ba ko kwaɗayin abun wani. Wanda yanzu da yawa masu da'awa yanzu za ka ga suna haƙura da abun da suka gamsu da shi su ƙi, ballantana su kira zuwa a gare shi saboda tsoron wani abu ko kwaɗayin wani abu. Duk wanda ya san Sheikh Tahir ya san cewa rayuwarsa ta tafi akan kai tsaye abin da ya gamsu yake yi, ba tare da waige ba, ba tare da duba kowa ba. Wanda waɗannan abubuwan duk abubuwa ne waɗanda suke ƙarancin samu yanzu a cikin al'umma. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi baƙuncinsa, ya masa rahama, ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dubban mutane suke da i'tiƙadi, suke da kyakkyawan zaton akan cewa shi makusancin Allah ne, shi waliyin Allah ne. Allah ya tabbatar da wannan i'tiƙadin da kyakkyawan zaton, ya zama daga cikin manya-manyan bayin Allah waɗanda da yawa za su samu rahamar Allah ta ƙarƙashinsa. Allah ya albarkaci zuri'an da ya bari, Allah ya haɗa kansu, Allah ya azurta su koyi da shi, ya azurta mu koyi da shi gabaki ɗaya, ya azurta mu kyakkyawan ƙarshe, ya azurta mu cikawa da imani. Muna isar da ta'aziyya zuwa gare mu, zuwa ga duk wanda yake da alaƙa da shehi, tun daga 'ya'ya da jikoki da makusanta, waɗanda za mu iya kiran su waya da waɗanda ba za mu iya kira ba, duka ta wannan hanyar muna isar da ta'aziyyar mu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu madadi, Allah ya azurta mu madadi, Allah ya azurta mu koyi da su. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu alaihi wa sallam.